Wannan fa'ida ce ta jalabin da in dai ka riƙe shi, to misali a ce ana binka bashi, ka rasa yanda za ka yi ka biya, ka rasa yanda za ka yi ka biya, al'amura duka sun kulle, ƙofofi sun toshe. To ka yi tawassuli da wannan aikin, da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala za ka ga haske a ciki, za ka ga fatahi a cikinsa, za ka ga abin da ba ka tsammani. Idan za ka iya yin sa da niyyan jalabi, za ka iya yin sa kuma da niyyan biyan bashi. Idan bashi ne ake binka ka rasa yanda za ka yi, to in ka riƙe shi da wannan niyyar, kana yi, kana yi, kana yi, to Allah zai ta buɗo maka hanyoyi. To sai dai ka ƙi biya. Eh, sai dai ka ƙi biya kuma ka wannan kuma wanda kuma ba a fatan hakan. Amma dai abin da za ka samu zai ya ishe ka, za ka biya bashin. So idan kuma da niyyar jalabi za ka ɗauke shi aikin, to in ka ɗauke shi da niyyar jalabi, shi ma za ka ga hasken abun, za ka ga buɗe abin. Komai yana cikin Alƙur'ani. Komai da wata maganin wata matsalar mu tana cikin Alƙur'ani, kowacce iri ce. Eh, saboda haka su kuma surorin nan da ayoyin nan da ake karanta na Alƙur'ani, kowacce da abin da take magani da warakar da take bayarwa. Allah yana wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un. Muna saukarwa daga Alƙur'ani abin da ke waraka ne. Eh, waraka ne. So duk wata irin damuwa akwai warakarsa cikin Alƙur'ani, sai dai idan Allah bai haska maka ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Ba Qur'ani ne gaya mana Allah yana da kyawawan sunaye mu roƙe shi da su ba? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. To ku je ku duba aikin da muka ba da na ya Allahu ya Nuru. Ku je ku ga irin abin da mutane suke gani na ban mamaki, na irin kashifinsa da irin haske da irin amsoshi da suke samu da bayanai da suke samu, ingantattun bayanai wanda in sun gani a mafarki kuma za su zo su gani a fili. Dan ku je ku daɗa tabbatar da irin sirrin Alƙur'ani da sirrin sunayen Allah Ta'ala. Allah ya datar da mu da ijaba. Kawai a dage da naci, a dage da sunkuyawa Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan kuma a daina raba ƙafa. Yawwa, idan a gun Allah kake nema, a gun Allah kake nema, kuma gun wani kake nema, gun wani kake nema. Shine magana ta gaskiya. Shi kuma Allah in a gunsa zaka nema, ba ma abun mamaki ba ne ya jarraba ka ya ga da gasken kake a gunsa kake nema, ko a'a kana da wata ƴar tababa ta yanda in aka ɗan riƙe kai baka gani ba, kai baka gani ba, kai baka gani ba, sai ka juya ka ce kai gaskiya kayi kayi baka gani ba, kai wato ba za a jarraba ka ba kenan. To mu kula da irin waɗannan mu'amalar ta Allah da bayinsa. Aikin nan a bayan magariba, tsakanin magariba da isha ake yin sa. Ma'ana ka fara shi bayan magariba kafin isha ka gama. Ma'ana dai ko da ishar ta yi, to ka jira ka gama sai ka samu wani masallacin, tunda ana yi lokaci lokaci. Balle ma kan ishar ma za ka haɗa tunda bai da nauyi. Wannan aiki na aikin Suratul Amanati ne, li ila Quraish ila bi marhalati shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Musa ana jalabi da ita. Akwai wani sahibi na inda ya shiga matsala ta rashin kuɗi, to shi kawai ya dinga wurdin li ilafi kenan, ita zai ta bugawa wallahi sai an fita. So ana jalabi da ita. To ana karanta ta 160 tsakanin magariba da isha, ƙafa 160, 160, 160 tsakanin magariba da isha kullum. In bashi ne har sai ka Allah ya buɗo ma hanyar biya. In kuma jalabi ne sai kaga ka samu wasu kuɗaɗe masu kauri da izinin Allah. Allah ya datar da mu da ijaba. Masu salam.